Yau cikin ikon Allah za mu dubi abubuwan da idan kina yi zaki nisanta daga shedan, insha Allah. Abubuwan da zaki yi ki nisanta daga shedan. Mun gane? Yanzu cikin ikon Allah da masa kudurarsa, ya kamata ki gane rayuwarki kafin Ramadan, cikin Ramadan da bayan Ramadan. Ya kamata ki a matsayin ki na musulma ki gane rayuwarki kafin Ramadan, cikin Ramadan da bayan Ramadan. Wannan zai taimake ki ki ga darussan da kika ɗauka a cikin Ramadan, ki ga kuma abin da za ki ci gaba da shi bayan Ramadan. Kin san ke wace ce? Ni Juwairiya, na san abin da nake na alkhairi kafin Ramadan, na san abubuwan da yake yi da ba daidai ba kafin Ramadan, na san wanda idan na yi raina na ɓaci ba na so, ina shiga hurumin Ubangiji wanda ina so in daina. Mun gane wannan? Na shiga Ramadan, Allah ya bani wannan baiwa, ya bani wannan ni'ima, domin ni'ima ce. Bari mana wannan tambaya yanzu: cikin abin da zaki duba ki san lalle Allah subhanahu wataala ya mana a cikin five pillars of Islam. Mun gane pillars ɗin musulunci guda biyar. Muna gane wannan? Now, a cikin wayannan pillars ɗin guda biyar, mun san dai akwai kalmar shahada, ko akwai kalmar shahada, akwai zakka, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai zuwa hajji, ko? Now, a cikin su dukkan su nan da muka gani, dukkan nan da muka gani, a ciki wanda ake amfani da kuɗi, misali a ce a yi zakka, in kina da kuɗi shi ke amfani, sai kina da kuɗi ya kai wasu position tukunna kafin ki cire, haka ne ko? Now, aikin haji, sai mu duba aikin haji. Aikin haji yanzu, dan Allah na son tambaye mu, na cikin masallacin nan da nake gani yanzu, wace ce ta taba zuwa haji a nan? A cikin makarantar masallacin nan duka, wace ce ta taba zuwa hajji? Akwai ta taba zuwa hajji a nan? Na'am, sai niyya ba. To yanzu ku duba dukkan ku nan, banda ni da nake gaban ku, ni kaɗai ne na taba zuwa hajji, ko? Ni kaɗai ne a cikin dukkan masallacin nan, ni kaɗai ne wanda nake gaban ku na taba zuwa hajji. Yanzu idan an ce za mu sayi musulunci da kuɗi, kuna ganin za mu yi musulunci? Dan girman Allah ku duba, ina so ku duba ni'iman da Allah subhanahu wataala ya mana ne. Idan yanzu an ce ku duba dai, aikin hajji yana cikin pillars in musulunci. In kina da kuɗi ki yi aikin hajji, haka ne ko? Ki aikin hajji. To yanzu musulunci sai Allah subhanahu wataala ya zaɓe mu ya ba musulunci kyauta. Ashe da kuɗi ne yake siyan musulunci, ashe da mun daɗe ba mu yi musulunci ba, haka ne ko ba haka ba ne? A to yaya za mu yi mu gode wa Allah subhanahu wataala da ya mana wannan ni'ima a matsayin mu na musulmai? Yaya za mu yi mu gode wa Allah subhanahu wataala? Ku duba ku gani, Allah cikin ikon sa rahmar kudurarsa, yanzu wasu suna nan ba musulmai ba ne, wasu musulman ne yanzu sata suke yi, wasu musulman ne zinace zinace suke yi, wasu musulman ne suna bayan gari suna lalacewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ki duba ni'iman da Allah ya yi mana, gashi da yawa daga cikin mu da gidan mazajen mu muka fito, haka ne ko? Ga musuluncin Allah ya ba mu kyauta, ya zaɓe mu ya ba mu, ba wai don mun isa mun iya ba, haka ne? Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ya ba mu wannan nutsuwan. Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ya ban mu cikin mafi kyawun siffa, haka ne? To ya za mu gode wa Allah? Gode wa Allah kawai za mu sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah da baki, shikenan mun gode wa Allah? Ana gode wa Allah ne ta hanyoyi guda uku. Ana gode wa Allah ta harshe, alhamdulillah, ya kuma shiga zuciyanki, ki gode da ni'iman da Allah ya miki, sannan ki amfani da gabanki. Wannan shine godiya wa Allah. Mun gane? Cikin abin da zaki ki sani shine ni'iman da Allah ya yi miki na farko, ki nisantar da shi daga gare ki, shine ikhlasi. Ikhlasi, in an ce ikhlasi, me ake nufi da ikhlasi? Ikhlasi shine yin abu don Allah. Yin abu don Allah kuma yana da wahala. Zan gaya muku inda mata muke cikin wahala, wanda yi abu don Allah yana mana wahala. Mun gane wannan? Yau ina ta ganin kamar wani abu yana missing, ashe glasses ina ne. Muna ganewa? Yin abu don Allah shine yake mana wahala, yana mana wahala sosai, yana mana wahala yi abu don Allah. Me yasa yake mana wahala? Idan yanzu kika aihu, cikin abin da yake mana wahala, mun gane, zaki sallah. Idan zaki sallah, in kika ga kawarki tana zaune, don a ce kina zuwa islamiyya, ba dai kina zuwa islamiyyan ba, don a ce kina zuwa islamiyya, sai ki shashsharbada, ki kyankyamara, ki tsaya ki sallah da kyau a gabar kawarki. Kawarki ne ta ce ki sallah? Babanki ne ce ki sallah? Mamanki ne ta ce a yi sallah? Haka ne? Idan zaki natsi ki sallah saboda Allah, ko ba zaki ratsu ki sallah ba? Allah yana cewa idan ba dan addu'an ku ba, babu ruwana da ku. Allah ya ce idan ba dan addu'an ku ba, babu ruwana da ku. Idan ba za mu bautata wa Allah ba, Allah babu ruwan shi da mu.
Mun gane wannan? Now, idan zaki komi, ki tabbatar da don Allah kike yi. Zaki sallar nan da zaki tabbatar da don Allah kike yi. Kar zuciyanki ya raya miki wai zaki don wani ne. Mun gane ɗaya? Abu na biyu, idan kina son ki yi abu saboda Allah, in kina so ki yi abu saboda Allah, dole sai kin nusantar da zuciyan, kin kau da komai. Cikin abin da zaki kawar shine, idan ƙawarki ta kin haihu, ƙawarki ta zo ta kawo miki abin da zaki kashe. Misali, kin aihu ba an kawo miki riga ba ko an kawo miki kuɗi ba, a nan area duka haka muke yi. Ana kawo miki sai ki rubuta. Kina tana aihuwa ko yarta ta aihu, sai ki je ki duba record din, saboda ba don Allah kai ba. Sai ki da ke da ita duk dama ba don Allah bane. Idan kika je kika duba record din, sai ki ce ran da na aihun nan ta zo ta bani ₦200, ni ma 200 zan mayar mata. Ba ka muke yi ba? Sai a ɗauki 200 sai ki je ki mayar mata. Ko kuma ita da ta kawo miki 2,000, ke Allah bai hore miki 2,000 ba, ana zaune shikenan sai kika samu wannan abin da kika samu, kin samu, ke kuma kika samu 500. Da kika kai mata 500, sai ya zo ya zama, ina danna wannan abin. Da kika zo kika kai mata 500, sai ya zo ya zama magana. Mun gane wannan? Sai ya zama tashin hankali. Wani tashin hankali? Ta zauna duk ta baza ki a Sabon Gaura, ta baza ki nan ta aihu, nan ta aihu, na ba ta ₦1,000 ko ₦2,000, amma da na tashi ni na haihu, abinda ta kamu ki ci, abinda ta kamu, sai a zo na ita yama didi da ke, ai ta yama didi da ke, ai ta yama didi. To ba don Allah kika yi ba. Mun gane wannan? Shedan sai ya shiga. Kin ga lokacin shedan sai ya riƙa ce miki ai kin fi ƙarfi, ke da kika fi karfinta, ke da kika yi kaza, ke da kika yi kaza, me ya kai ki kije ki wannan? Kawai sai ya zama bato ba kwa magana. Shedan sai ya shiga wannan kawai, sai ki ga anguwa an ganta, sai ki ganta nan ga ta da kuɗi, amma duk lokacin da aka yi suna sai ta ɗauko 500, 200 ta ba mutum, sai a ta yama ɗiɗi da ita. Idan bata kai hankalinta nesa ba, wannan sai ya raba ku. Kun ga wannan? Abu na biyu da muke yi, muke buɗa wa shedan ƙofa, shine lokacin da kika zo ki a matsayinki na ya mace, kina zuwa a matsayinki na ya mace, ba ina zuwa gidanku ba, ina zuwa gidanku in ce na zo gidanki yau, na zo gidanki gobe, ke abin da Allah ya rubuta min inda kafa na zai tashi zai taka rayuwa, dole wurin zan je. In Allah bai rubuta min lokacin da zan zo gidanki ba, wallahi duk yadda aka yi ba zan zo ba, sai ran da Allah ya rubuta min. Idan kika yadda da wannan, kika yi imani da wannan cewa Allah ne ya rubuta miki lokacin da zaki je, kuma ga inda zaki je, Allah ya rubuta miki, kika yadda da wannan, to kin huta, kin san don Allah kike yi. Sai ki ce sai ki je gidanta so 10, ki je yau, ki je gobe, ki kada Allah na daina zuwa gidanta, ba don Allah bane dama, don ita ne. Haka ne ko? To shedan kuma ya samu hanya, ya triggering kenan, ya samu hanya, shikenan sai ta bibiyar ki, ya tace wallahi kar ki je, wallahi kar ki je, sai ki samu nauyi ki zauna. Haka ne? Lokacin da kika zo yanzu gashi an taru a masallacin nan, da za a ce a bada sadakan dubu dubu, da yawan mu in muka daure wallahi za mu bada sadakan dubu dubu. Wallahi da yawan mu anan muka daure yau za mu bada sadakan dubu dubu, mu daga marayu, mu daga wani ba nan masallacin, wallahi za mu daga. Amma sai ki jana ce kai ni sai gobe, kai ni sai gobe. Haka ne? Shedan ya ta miki hana ki bada 1,000, cikin dare sai ki mutu. Wataƙila wannan dubun in kika dage shine zai sake shiga aljanna. Wataƙila a cikin duk sadakokin da kike, wannan shine sadakan ki mafi kyau. Sai shedan ya haɗa ki, yana ki. Mun gane wannan? Yanzu duka mu muna sanye da hijabi. Wannan ina mana ne abin da yake ikilasi cikin ayyukanmu na yau da kullum. Yanzu ba ga mu da hijabi ba, dukan mu da hijabi. Da za ki je garin ku kin musulunta, yau kin musulunta kin zo Bauchi, kin ga kowa na sa hijabi, ga mu da Ramadan gwanin sha'awa, kowa da hijabi da niqabi, ga mu nan duka ko an sa hijabi an sa niqabi gwanin sha'awa, kin gama a nitse, sai ki tafi garin ku. Wataƙila dama kin musulunta, kina zuwa garin ku sai a sa waƙan yaran ku. Waƙan yaran ku na ana sa ɗan bante ne hakan nan, sai ki cire ki yi wasan bante, sai ki ce saboda ai nan malamin baya ganin mu, ai nan kaza baya ganin mu. Kin manta Allah yana ganin ki. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata abudullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.